Asiri ne na cika magana. Idan akwai wani wanda ya ma alƙawalin wasu kuɗi kuma sai ya saɓa, ko kuyi magana da mutum sai ya saɓa ma, to ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka. Mutum ne ya maki alƙawalin zai aure ki, kuma kwatsam sai ki ji labarin ya kai kuɗi wurin wata, ko kuma wata mace kun yi alƙawalin aure da ita, kwatsam sai ka ganta tana kula wasu samari, ko kuma ka ji labarin an kawo kuɗinta, ko kuma sai kun yi cinikin wani gida da mutum daidai a kawo kuɗi kuma sai magana ta shashance, ko cinikin mota ko cinikin fili ko gida ko wani abu da sauransu. Za ku yi ciniki wani gurin sai an yi ciniki kaman za a kawo kuɗin sai magana ta lalace. Ko kuma kana so ka karɓi kuɗi gurin mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani ubangidanka, amma kuma sai an ce za a baka kuma sai lokacin ya zo sai a saɓa alƙawari ba a cika ba. Ko kuma mutum ne kana bin shi bashi sai ya ce ma rana kaza zai baka, sai ranar ta zo sai ka neme shi ka rasa. Ko kuma kai ne duk dai wani abu da ya zama na magana ce ta cikawa, ko sa hannu a wata takarda kana so a cika ma magana, da ka je da takardar ka ce a sa ma, a sa ma hannu. Wannan asiri ne zallar cika magana. In dai mutum ya gaya ma magana to tabbas zai cika ma. Kuma wannan asirin sau ɗaya ake yin shi a rayuwa. In dai ka haɗa wannan asirin, in dai ka aikata wannan aikin da za mu yi bayani a kanta yanzu, to daga lokacin da ka aikata shi har ranar da za ka bar duniya, duk wanda ya ɗau ma alƙawari sai ya cika. Duk wanda ya ma magana ko da da wasa yake, to sai ya cika ma wannan alƙawarin. Duk wanda ya ma magana in dai ya ce zai yi, to zai kasa bacci, zai kasa natsuwa, zai kasa zaune, ya kasa tsaye har sai ya ga ya cika ma wannan alƙawalin da ya ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen ƙasashen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani gingime mai asiri na cika magana, ta yadda in dai ka aikata wannan asirin, daga lokacin da ka aikata wannan asirin, to babu wani ɗan adam da zai sake yi ma magana ya saɓa, ko kuyi maganar ajandar kuɗi da mutum ya saɓa, ko kuyi mutum zai siyar ma da wani abu ya saɓa, ko mutum ya ce zai baka aron kuɗi ko zai baka bashin da kake bin shi ya saɓa, ko wata magana, duk wani abu. In dai saɓa alƙawari ne, daga ranar da ka aikata wannan asirin babu wani ɗan adam da zai sake saɓa ma alƙawari. Ana samun zabi guda bakwai. Ana samun shekararren zabi guda bakwai. Yauwa ana yin lazumin ya ja'ibu, ya ja'ibu, ya ja'ibu ƙafa 124,000 sai a yanka zabin a sadaukar da su.
Alamar Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.